Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halarwa karatu littafin Ahdari da muke gabatarwa.
Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halarwa karatu littafin Ahdari da muke gabatarwa.
Idan ba manta ba, karatun da ya gabata mun tike ne a cikin fasalin da yake yin magana akan wato halatayya da mutum zai bi domin ya gabatar da sallah na farilla.
Idan ba manta ba, karatun da ya gabata mun tike ne a cikin fasalin da yake yin magana akan wato halatayya da mutum zai bi domin ya gabatar da sallah na farilla.
Daga cikin halatayya muka ce idan mutum ba zai iya a tsaye ba, zai yi a tsaye sai ya jingina.
Daga cikin halatayya muka ce idan mutum ba zai iya a tsaye ba, zai yi a tsaye sai ya jingina.
Idan ba zai iya ba, zai yi a zaune.
Idan ba zai iya ba, zai yi a zaune.
Idan ba zai iya ba, zai yi a zaune sai ya jingina.
Idan ba zai iya ba, zai yi a zaune sai ya jingina.
Idan ba zai iya ba, zai yi a ɓangarensa na dama.
Idan ba zai iya ba, zai yi a ɓangarensa na dama.
Idan ba zai iya ba, zai yi a ɓangarensa na hagu, ko kuma ya kwanta fuskansa na kallon sama sai ya sallah.
Idan ba zai iya ba, zai yi a ɓangarensa na hagu, ko kuma ya kwanta fuskansa na kallon sama sai ya sallah.
A nan wajen muka tsaya.
A nan wajen muka tsaya.
Insha Allah yau kuma za mu ɗaura daga inda malam yake cewa faslun, ko kuma a ɗauriya a kai yake cewa wal istinadu allazi tubtulu sala.
Insha Allah yau kuma za mu ɗaura daga inda malam yake cewa faslun, ko kuma a ɗauriya a kai yake cewa wal istinadu allazi tubtulu sala.
Lalle fa jingina ko kuma dogaron da yake ɓata sallah shine alqadiru ala tarkihi, shine mutumin da yake da ikon rashin yin jingina din kuma sai ya jingina, wanda kuma huwa allazi yasqutu bi suqutihi, shine jinginan da aka ɗauke abun sai mai shi ya faɗi.
Lalle fa jingina ko kuma dogaron da yake ɓata sallah shine alqadiru ala tarkihi, shine mutumin da yake da ikon rashin yin jingina din kuma sai ya jingina, wanda kuma huwa allazi yasqutu bi suqutihi, shine jinginan da aka ɗauke abun sai mai shi ya faɗi.
Wa in kana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruh.
Wa in kana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruh.
In har ya kasance aka ɗauke wannan abun nan mutum ba zai faɗi ba, to wannan makaruhi ne.
In har ya kasance aka ɗauke wannan abun nan mutum ba zai faɗi ba, to wannan makaruhi ne.
In dai har aka ɗauke mai shi zai faɗi, to wannan haramun ne.
In dai har aka ɗauke mai shi zai faɗi, to wannan haramun ne.
Me yake nufi? Abin da ake nufi a nan, duk wani jingina da mutum zai zo, idan mutum ya ce Allahu Akbar, idan har ya jingina da gini ne, katanga ne, ƙofa ne, wani itace ne, in har ka zo ka jingina kuma kana da ikon ka tsaya cak ɗin sai ka jingina, da ka jingina sai aka ɗauke wannan abun a rashin sanin ka sai ka faɗi, to wannan haramun ne, automatic baka da sallah.
Me yake nufi? Abin da ake nufi a nan, duk wani jingina da mutum zai zo, idan mutum ya ce Allahu Akbar, idan har ya jingina da gini ne, katanga ne, ƙofa ne, wani itace ne, in har ka zo ka jingina kuma kana da ikon ka tsaya cak ɗin sai ka jingina, da ka jingina sai aka ɗauke wannan abun a rashin sanin ka sai ka faɗi, to wannan haramun ne, automatic baka da sallah.
Idan ko a rashin sanin ka sai aka ɗauke abun da aka ɗauke baka faɗi ba, to wannan makaruhi ne aikata sa.
Idan ko a rashin sanin ka sai aka ɗauke abun da aka ɗauke baka faɗi ba, to wannan makaruhi ne aikata sa.
Wannan shine abin da malam yake so ya faɗa mana ana.
Wannan shine abin da malam yake so ya faɗa mana a nan.
Malam yake cewa amman nawafil, amma ko salloli na nafila, fa yajibu lil qadir ala al qiyam an yusalliha jalisa, amma walahu nisfu ajri al qa'im.
Malam yake cewa amman nawafil, amma ko salloli na nafila, fa yajibu lil qadir ala al qiyam an yusalliha jalisa, amma walahu nisfu ajri al qa'im.
Yana halatta, yana wato halatta mutum zai iya yin sallar nafila a zaune, zai iya yin sallar nafila a tsaye.
Yana halatta, yana wato halatta mutum zai iya yin sallar nafila a zaune, zai iya yin sallar nafila a tsaye.
Maganar da muka yi a wancan karatun gabaki ɗaya yana magana ne akan sallah na farilla, amma ko idan nafila ce mutum zai iya yin sa a zaune, sannan kuma zai iya yin sa a tsaye.
Maganar da muka yi a wancan karatun gabaki ɗaya yana magana ne akan sallah na farilla, amma ko idan nafila ce mutum zai iya yin sa a zaune, sannan kuma zai iya yin sa a tsaye.
Amma fa duk mutumin da ya yi sallar nafila a zaune, walahu nisfu ajril qa'im, yana da wato rabin ladan wanda ya yi sallah a tsaye.
Amma fa duk mutumin da ya yi sallar nafila a zaune, walahu nisfu ajril qa'im, yana da wato rabin ladan wanda ya yi sallah a tsaye.
Saboda hadisin Bukhari da Muslim wanda suka rawaito daga Abdullahi, Allah ya kara musu da yake cewa wato idan har mutum yana so ya yi sallah a zaune, to zai iya yin sa.
Saboda hadisin Bukhari da Muslim wanda suka rawaito daga Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, yake cewa wato idan har mutum yana so ya yi sallah a zaune, to zai iya yin sa.
An gane? Zai iya yin sallah a zaune, amma fa ba na farilla ba, na nafila.
An gane? Zai iya yin sallah a zaune, amma fa ba na farilla ba, na nafila.
Sai dai kuma kana da rabi ko kina da rabin sallar wanda yake wato ya gabatar da wannan sallar na a tsaye.
Sai dai kuma kana da rabi ko kina da rabin sallar wanda yake wato ya gabatar da wannan sallar na a tsaye.
Sannan malam yake cewa yajuzu an yadkhulaha jalisan, yana halatta mutum ya shiga sallah a zaune, amma wa yaquma ba'da zalika, daga baya kuma sai ya tashi ya tsaya.
Sannan malam yake cewa yajuzu an yadkhulaha jalisan, yana halatta mutum ya shiga sallah a zaune, amma wa yaquma ba'da zalika, daga baya kuma sai ya tashi ya tsaya.
Aw yadkhulaha qa'iman, ko kuma zai iya yin sallah, zai iya fara sallah a tsaye, wa yajlisu ba'da zalika, daga baya kuma zai iya zama.
Aw yadkhulaha qa'iman, ko kuma zai iya yin sallah, zai iya fara sallah a tsaye, wa yajlisu ba'da zalika, daga baya kuma zai iya zama.
Wannan duka yana halatta.
Wannan duka yana halatta.
Da ka ce Allahu Akbar, kana sallah, kana ta karatu, sai ka gaji, to a cikin sallar za ka yi ka zauna ka ci gaba da karatunka.
Da ka ce Allahu Akbar, kana sallah, kana ta karatu, sai ka gaji, to a cikin sallar za ka yi ka zauna ka ci gaba da karatunka.
An gane? Idan kuma ka ƙara samun ƙarfi, za ka yi ka tashi ka tsaya kuma ka ci gaba da sallah.
An gane? Idan kuma ka ƙara samun ƙarfi, za ka yi ka tashi ka tsaya kuma ka ci gaba da sallah.
Wannan duka ya halatta insha Allah.
Wannan duka ya halatta insha Allah.
Illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyam, sai dai fa in har mutum ya shiga sallah ne da niyyar shi fa a tsaye zai yi sallah.
Illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyam, sai dai fa in har mutum ya shiga sallah ne da niyyar shi fa a tsaye zai yi sallah.
Yo to ko in ko abun haka ne, to ba makawa zai yi sallah ne a tsaye.
Yo to ko in ko abun haka ne, to ba makawa zai yi sallah ne a tsaye.
Fa yamna'u julusahu ba'dahu, sai a hana sa zama bayan haka.
Fa yamna'u julusahu ba'dahu, sai a hana sa zama bayan haka.
Bi ma'ana niyyanka na yin sallah a tsayen zai sa wato zai hana ka ka zauna ka ci gaba da sallah.
Bi ma'ana niyyanka na yin sallah a tsayen zai sa wato zai hana ka ka zauna ka ci gaba da sallah.
An gane?
An gane?
Malam yake cewa faslun fil qada'i al fawaid, fasalin da yake yin magana akan yadda za a yi a rama sallah idan har mutum ya san ana bin sa sallah, to ga yadda zai ya biya wannan sallan nan insha Allah.
Malam yake cewa faslun fil qada'i al fawaid, fasalin da yake yin magana akan yadda za a yi a rama sallah idan har mutum ya san ana bin sa sallah, to ga yadda zai ya biya wannan sallan nan insha Allah.
Yake cewa yajibu qada'u ma fi zimmati min as-salawat, wajibi ne mutum ya biya duk wani salloli da ake bin sa.
Yake cewa yajibu qada'u ma fi zimmati min as-salawat, wajibi ne mutum ya biya duk wani salloli da ake bin sa.
Dole sallan da ake bin ka ko ake bin ki, wanda har mutum ya sani ana bin sa, to dole zai lissafa su kuma sai ya biya su.
Dole sallan da ake bin ka ko ake bin ki, wanda har mutum ya sani ana bin sa, to dole zai lissafa su kuma sai ya biya su.
Wala yajuzu at-tafritu fihi, baya halatta.
Wala yajuzu at-tafritu fihi,
Mutum ya yi jinkiri ko kuma ya raba, ya ce zai biya wannan sallan, wancan ba zai biya ba, wannan baya halatta. Wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bi mufarridin. Duk mutumin da zai yi sallah a kowace rana, sallar kwana 5, to wannan ba mai jinkirtawa ba ko kuma ba mai rarrabawa ba. Wa yaqdiyaha ala nahwi ma fata, ko mutum zai biya sallah ne a bisa gwargwadon wato yadda sallan ya kubuce masa. Misali, mutum ne a da baya cika sallah, yana wasa da sallah, sai salloli suka taru a kansa, ya zai ya biya? Ya kai sallah, misali muƙaddara sallah 50, to a kowace rana ana so mutum zai biya sallah biyar biyar. Ya zai yi wannan biyan nan? Idan ya yi sallan azahar, bayan ya sallame zai ƙara wani sabon sallan azahar. Idan ya yi la'asar, bayan ya sallame zai ƙara wani sabon sallar la'asar. A haka zai ke saukewa, zai ke saukewa, zai ke saukewa. An gane? Sannan malam yake cewa in kana hadariyan qadaha hadariyan. Idan har ya kasance sallar na zaman gida ne, zai rama ta a matsayin sallar zaman gida. Bi ma'ana, idan mutum matafiyi ne, sallah kun ga raka biyu zai. Idan ko daman dan zaman gida ne, raka'a hurhudu zai. To idan har a tafiya ne sallan ya wuce ake bin ka, to raka'a biyu din za ka yi. Idan kuma kana zaman gida ne, to daman hurhudun za ka yi. An gane? Wa in kana safariyan qadaha safariyan, sawa'an kana hina alqada'u fil hadari aw safari. Malam yake cewa idan har sallan ya zamanto wato safariyan, sallah ce ta tafiya, baka garin ku ne sai sallan ya hau kanka, qadaha safariyan, idan ka tashi ramako za ka rama ne a matsayin sallah na matafiyi, bi ma'ana raka bibbiyu bibbiyu za ka yi in dai ba mangariba ba. Hakanan sawa'an kana hina alqada fil hadari aw al safari, daidai ne ramakon da za ka yi kana halinka na zaman gida ne ko kana halinka matafiyi, kowane ma dai in dai har za ka biya sallan da yake ana bin ka a halinka na tafiya ne, bibiyu din za ka yi. Ba za ka yi lissafi da cewa wai kai ai kana zaman gida ne ba, ba za ka yi ba. In har a matsayin tafiya ne ake bin ka wannan sallan nan, a matsayin tafiyan za ka biya wannan sallan nan. An gane? Malam yake cewa wa tartibu bainal hadirataini wa bainal yasir al fawaid, jeranta tsakla wanda yake na yanzu, alhadira, wanda misali yanzu ne lokacin sallah yayi, sannan wa bainal yasir al fawaid, da kuma wato sallan da ya kubuce maka amma sallolin ba su da yawa, ma'al hadiri, ka jera su tare da wato sallar yanzu, wajibin, wannan aikata shi wajibi ne, ma'a zikiri, tare da tunawa. Misali, mutum ne sai ya zo yin sallar la'asar ko kuma ya zo yin sallar mangariba, sai ya tuna bai yi sallar azahar ba kuma bai yi sallar la'asar ba. To a nan wajen dole sai ya sallar azahar, sai ya sallar la'asar kafin ya zo ya sallar mangariba, saboda me? Sallolin kaɗan ne. Da a ce sallolin suna da yawa, mangaribansa zai, tun da kaɗan ne sai ka yi wa'yancan biyu ɗin kafin ka zo ka ƙare na sallar yanzu. An fahimci karatun? Amma ma'a zikiri, wannan sai da tunawa. In har ka tuna, falillala. In baka tuna ba tukunna kai sallar mangariba, shikenan. Idan kai bayan kai sallama sai ka biya azhar naka da la'asar naka, insha Allah. Malam yake cewa wal yasiru, salloli kaɗan da ake nufi, arba'u salawatin, sune salloli guda huɗu, fa'adina, ko ƙasa da sallah huɗu. An gane? Fa in kanat alaihi arba'u salawatin aqal, idan har mutum ya kasance ana bin sa salloli guda huɗu ko ƙasa da haka, sallaha qabla al-hadiri, to zai sallace ta ne kafin ya yi sallar yanzu. Kamar bayanin da muka yanzu kenan, ana baka yi azhar ba, baka yi la'asar ba, baka yi mangariba ba, sai ka zo yin sallar isha, sai ka tuna wayannan sallolin dukka baka yi su ba, to ba za ka yi sallar isha'i ba har sai ka yi azhar, har sai ka yi la'asar, har sai ka yi mangariba kafin ka zo ka sallar isha'i. Amma in har sun kai salloli biyar, to ba za ka biya su ba sai ka yi sallar yanzu kafin ka biya sallolin da ake bin ka. Ina fatan ana fahimtar karatun. Wa in kharaja waqtuha, ko da ko lokacin yanzu zai fita, dole sai ka biya, matuƙar ba su kai salloli guda biyar ba, bi ma'ana salloli huɗu ko ƙasa da salloli huɗu. Wa yajuzul qada'u fi kulli waqtin, kuma yana wajaba mutum zai yi sallar sa na ramako a kowace lokaci.
Kowace lokaci.
Babu bambanci wai wannan lokacin ya halatta a yi sallah, wani lokacin bai halatta a yi sallah ba. Kai da ake bin ka ramako ba za ka tsaya ka duba ba. Misali, bayan sallar asubahi ba a sallah, mun yi karatu akan haka. Sannan bayan sallar la'asar ba a yin sallah. To kai ba za ka kula da wayannan ba, kana tunawa kawai za ka tashi kai alwalanka kai sallah. Kamar yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya manta daga sallarsa, to ya biya ta da zarar ya tuna. Kun ga ba bambanci tsakanin wai sai in lokacinsa ya zagaya ko kuma ka samu sarari, babu. Kawai a kowane lokaci mutum zai sallah. Karatu mu ne kenan. Abin da muka faɗa dai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.